Wai me yasa nake so ka iya Turanci? Turanci in muka duba a Najeriya yana ɗaya daga cikin yare mai muhimmancin da ya kamata a ce ka iya. Yana da abun haushi ka ga mutum yana da komai da komai, amma kawai rashin karatu shine zai sa wasu damammakin ba zai same su ba. Rashin karatu kaɗai shine zai sa wasu damammakin babu shi a ciki. Abun yana da matuƙar haushi sosai. Za ka ga mutum yana da komai da komai. In na ce komai da komai, ya cancanta, yana da basira. Misali, in ka ɗauke shi ta ɓangarorin wasu karatuttukan, za ka ga ya san abubuwa da yawa, ko kuma in ce yana ƙoƙari sosai, musamman ma irin karatun addini. Amma rashin Turanci kawai ya sa ya zama ba shi da ilimi ta ɓangaren boko. Kuma da wannan boko ɗin da ba ma so, ba ma son jin shi kullum. Ta haka ne ake tantance waye ya cancanta da wanda bai cancanta ba. To ta ina ma tukuna a ce wanda yake ƙoƙari ta ɓangaren addini kuma bai iya boko ba? Hakan yana zuwa ne idan ka samu kanka a makaranti waɗanda ba su da kyau sosai. In na ce ba su da kyau, ka fahimci wani me nake nufi, ba sai na tsaya na ta na sa wasu sun ji kamar suna da laifi ba. Irin waɗannan makaranti za ka ga ko ba a koyarwa sosai, ko kuma babu tsari sosai, abubuwa da zai sa ƙarshe wanda ya shiga makarantar har ya fita bai iya Turanci ba. Rashin iya Turanci mutum misali daga matakin firamare zai sa ya shiga sakandare har ya fita ba lalle ne ya iya ba. Sai ya zama na ana koya maka abu mai sauƙi, amma kai Turancin ma baka ji, kuma da yaren Turancin ake yi. Sai ka ga yaranmu sun zama kamar ba sa da ilimi. In ka je ta ɓangaren addini ga ilimi, in ka je ta ɓangaren bokon kuma ba sa da shi. Sai waɗanda suke, misali yaran masu kuɗi da suke kai yaransu makaranti masu kyau, za ka samu nan ne suke da ilimi, suke yin abun kirki. To wannan ɓangaren, a wannan wurin za ka gane cewa bayan wannan karatu, misali aka zo sun gama secondary school suna ƙoƙarin shiga jami'a, a wannan wuri ne za ka ga amfani ko kuma za ka ga illar rashin iya wannan Turanci da ya sa har ba su iya karatun da ya kamata a ce sun iya a matakin secondary ba. Ma'ana idan aka zo exam irin na JAMB, ma'ana jarabawa irin na JAMB, a wannan wuri ba za su iya samun abun da ake da buƙata mutum ya samu domin ya shiga jami'a ba. Don haka ba za su samu abun da suke so su karanta a jami'a ba. Kuma ba za ka ce JAMB ɗin ne ta musu ba daidai ba, amma min ƙarshe dai mun sani duka abu zai ƙare a gwamnati ne. Makarantar da suke ba makaranta ne mai kyau da har yasa sun samu ilimin da za su iya cin jarabawansu na JAMB ba. Kuma duka illar rashin iya Turanci ne. Wannan yana cikin dalilin da ya sa har kullum muna koyar da Turanci fiye da sauran, ko kuma muna turawa, muna sa Turanci, muna koyar da Turanci sosai sosai, domin kana iya shi, duk wani abun da aka je za a koyar maka a makaranta zai zama kamar tatsuniya ne. Domacin a makaranta ana koyar da wasu abubuwa kamar a ce agric. Misali, ɗan talaka mai zuwa noma shine kake koya masa agric. Mai agric shine kiwo, noma da kiwo. Kana koya mutum noma da kiwo. Amma a irin wannan karatu noma da kiwo sai a ce wai ɗan talaka ya faɗi, ko kuma a ce ɗan manomi ya faɗi irin wannan jarabawa. Me yasa? Shine an kira masa sunan fartanya, an kira masa sunan garma, duka bai ma san garma ne ake nufi ba. Me yasa? Baya jin Turanci. Wannan dalilin zai sa ya zama ga mutum mai ƙarfi amma kuma baya ganin abun faɗansa. Don haka kaga dole wancan abun ne zai yi nasara a kansa. Wani na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muka fara ma darussan Turanci daga farko. Muka ma fara duk wasu abubuwan da suke Mani Science School ɗin gaba ɗaya ma yana ɗaya daga cikin dalilin a ƙirƙiranta. Don haka Ka koyi Turanci, ka koya yaranka Turanci. A wannan wuri mun samar a kasance muna koyar da Turanci a shekarun kusa-kusan nan, ya sa muna samun ci gaba har muka ƙirƙiro waɗannan darussa da kuke gani, waɗanda muka sa musu suna Second Step da kuma First Step. Waɗannan darussa na First Step ɗin nan darussa ne da suke koya wa mutum Turanci daga matakin farko. Idan na ce matakin farko, ina nufin baka san komai ba, ƙarshen baka san komai ba, haka muka ɗauka wurin fara wannan darasi. Don haka baka da complain ko kuma baka da matsalan ka ce kai fa baka iya harufa ba ko kuma kai fa baka iya kaza ba. A'a, duka mun koyar a cikin wannan darussan. Sai dai kamar yadda na ce, harufa su ne dai abubuwan da kake da buƙata ka san su, waɗanda su kuma mun yi su suma a cikin darussa da muke ce musu koyon karatun Hausa. Ɗalibanmu da yawa sun iya karatun Hausa, ma'ana sun iya rubutu da karatun Hausa. Don haka a cikin darussan nan mun fara ne da mutumin da ya iya karatu da rubutun Hausa. Idan ka kalli darasin farko, za ka samu an ɗaura ne daga mutum da ya iya karatun Hausa, sai kuma muka fara masa Turanci. Don haka za ka same su hawa-hawa, ɗaya, in ka bara ɗaya, biyu, uku, ka zo huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, kana yi suna nan har 18. Idan ka je darasi na 18, ka gama darussan da muke kira First Step. Waɗannan darussan First Step, da zaran ka gama su, za ka samu abin da ake cewa introduction, ma'ana za a gabatar da kai a Turanci, za a maka sharan fage a cikin Turanci. Duk wasu abubuwan da za a buƙata a darussa na gaba, za mu koyar da su ne a cikin darussan First Step. Idan ka yi darussan First Step, akwai exercise da muke bayarwa da zai taɓa ko kuma zai gwada ka akan duk wasu darussan da muka fara daga farko, ma'ana darussan farko har zuwa darasin farko har zuwa na 18 ɗin nan. Idan ka yi wannan exercise ɗin, za ka tura mana, za mu gani. Bayan mun gani, za mu baka darussa na gaba. Waɗannan su ne darussan Second Step. Su kuma za ka bi su uku, huɗu har zuwa 24. Idan ka gama zuwa 24, su ma za mu baka exercise, ma'ana za mu baka aikin da za ka yi da za mu gwada fahimtarka ko kuma mu auna fahimtarka a cikin waɗannan darussa ɗin. Yayin da ka gama waɗannan darussa ɗin na Second Step ɗin nan, zai zama duk wani abun da ake nufi ko kuma ake cewa ƙa'idan Turanci, ba za mu ce mun koya maka gaba ɗaya ba, amma za ka samu kashi 70% nasu. Ta haka zai zama na duk wasu abubuwan da za a faɗa maka cikin Turanci, yawanci ka san su. To ko iya haka ka tsaya, za mu ce ka fita daga cikin wanda za a ce jahili a ɓangaren Turanci. Shi yasa muke amfani da wannan dama mu sanar da kai cewa ka koyi Turanci, hakan zai taimaka ba iya kai kaɗai ba, har wa'inda kake tare da su. Ka koyi Turanci, kasancewan abun ya zama cikin sauƙi. Kana iya koyon wa'innan, ma'ana kana iya bin darussan nan gaba ɗayansu cikin wata 2. Misali kamar waɗanda ba sa da, misali waɗanda ba sa busy sosai, suna iya bin su cikin wata 2. Wani kuma zai iya fin haka. In dai har ka yi su ka gama ka ba da exercise ɗin nan, kai kanka za ka san lalle ka koyi Turanci, ko kuma za ka iya fassara duk abin da za a iya tura maka. Idan kana son ƙara ci gaba, shine za ka bibiye mu a darussa na gaba, ma'ana third step, waɗanda su kuma za mu koyar maka kuma za mu gogar da Turanci, ma'ana za mu sa ka goge a cikin Turancin. Amma manya-manyan ƙa'idodin Turanci sun tsaya a iya waɗannan darussa. Shi yasa aƙalla ba kai komai ba, kawai ka gama darussan nan. Daga ka gama darussan nan, sunanka ya bar jahilin a ɓangaren Turanci. In har ka fahimci abin da nake nufi kuma ka ga abin da na faɗa yana da matuƙar amfani ko kuma yana da amfani, kai like, kai sharing wani dalili da watakila dalilin ka ne wannan darasi ko kuma wannan bidiyo zai iso masa kuma har ya zo ya fara Turanci. Abin da nake son faɗa a ƙarshe shine waɗannan darussa da kuke gani darussa ne waɗanda suke kyauta. Kyauta, idan muka ce kyauta, shine kana iya zuwa kai downloading nasu zauna a cikin wayarka. A YouTube suke, kana zuwa kai downloading nasu Sai ka ajiye su a wayarka, in ya so ka tura wani ta wayar shi, duk yadda ka yi da su, darussan kyauta ne. Ba ka biyan komi dalilin waɗannan darussa. Idan har ka same su, kana iya bin su da kanka. Idan ka kasa bin su da kanka, nan ne kana buƙatan ka yi rajista ta wurinmu. Wannan rajista za mu sa mana kamar za mu sa ka bibiyan darussan, mana mu tambaya ka yi wannan, a'a ba ka yi ba. Misali in kana ƙiwiyan bibiyan darussan nan, amma in kana iya bi, bismillah. Idan aka ce karatu yana da wahala, ba wai ana nufin kana yi kana yin zufa ba ne, mana kana karatun kana yin zufa ba ne. A'a, duk wasu abubuwa da suke sha aiki da ƙwaƙwalwa, duk lokacin da za ka yi su, to ana buƙatar mutum wanda yakan iya tsayawa kan abu ko yana jin ya gaji a tunani, bare bari ba, mana kana ji abun nan ya ishe ka, abun nan ya gundure ka, amma za ka ci gaba da yi. Idan aka ci abu ya gundure ka, ga ai ba zufa kake yi har abun ya gundure ka ba. So shine ɓangaren wahalan karatu. To in ka samu abu ne mai wahala a gare ka bin waɗannan darussa, kana iya mana magana, kai rajista, mu saka a cikin group da sauran mutane wanda za su riƙa tunatar maka, ka samu ka kammala waɗannan darussa. Daga ka kammala waɗannan darussa, shikenan. Sannan ka sani, koyon Turanci ba iya mu kaɗai muke koyar da Turanci ba. Kana iya samun mutane daban-daban da suke koyar da Turanci online ko a zahiri, ka samu da ka koyi Turanci. Mu da mu kawai ka cire ko kuma ka yi yaƙi da rashin iya Turancin nan, domin kai ma ka shigo gari kuma ka taimaka wa wani na kusa da kai wurin koyon wannan Turanci ɗin. Wannan shine babban buƙatar mu, ka koyi Turancin ne sannan kuma ka iya amfani da shi. Mun gode sosai. Ma'anin Science School muna masu yi muku fatan alkhairi. Za ka samu wannan link ɗin ta yin amfani da WhatsApp number 081 28 14 18 16. Kana yi mana magana, in yi so kawai ka rubuta "I need link for first step and second step." Da yake muna amfani da AI yanzu, za su tura maka kawai link ɗin. Ana tura maka link ɗin, ka je ka yi ta kallo, ba sai dole sai ka zo, misali mun baka ansa ko wani abu ba. Kawai ka ce link ɗin kake so da Turanci, "I want the link for first step and second step," shikenan, da kuma exercise nasu, za ka samu waɗannan links ɗin. Sai mun haɗa wasu darussa na gaba.